Barkakku da kasancewa tare da masu bibiya mu da sauraron mu, muna muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da wani sabon labari. A bisa wata takarda da an ka wallaho, inda tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou ya yi magana akan juyin mulkin da an kai a jamhuriyar Nijar, wanda an share tsawon watanni 13 da yin wannan juyin mulki. Inda ya hito ƙarara ya nuna cewa baya da hannu a cikin juyin mulkin da an kai ranar 26 ga watan Yuni. Bayan juyin mulkin da an kai, Alhaji Issoufou Mahamadou ya wallafa a bisa shafin shi na Twitter na cewa ya yi tir da Allah wadai da juyin mulkin da an kai, inda wasu suke ganin cewa Alhaji Issoufou Mahamadou ya yi bai magana ba kuma ya daƙile wannan al'amari da ake ta yi a jamhuriyar Nijar na cewa ana zargin da sawa hannun shi a cikin juyin mulkin da an kai ma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Shi ma kan kanshi a cikin mulkin shi na mandat biyu da ya fuskanci barazanar juyin mulki har sau huɗu, inda ya ce shi kan kanshi baya goyon bayan juyin mulki, kuma baya goyon bayan juyin mulki, shi yana goyon bayan dimokuraɗiyya ne. Ya kuke kallon wannan labari nashi, inda wasu ke ganin cewa ya aka yi juyin mulki na tsawon shekara guda bai hito ya magana ba sai a wannan karon? Wasu na cewa barazanar Mo Ibrahim, Prix Mo Ibrahim da aka Fondation Mo Ibrahim da aka bashi shine yasa ya hito wannan magana, ko kuma dai menene yasa hito wannan magana? Menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku ƙasan comment section, kuma na share wannan bidiyo da like, ku ya zama domin jin labarin da mun kawo muku. Fata alheri zuwa gare ku.
A karan farko tsohon shugaban Nijar ya yi Allah wadai da juyin mulki da Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta a ranar 26 ga watan Yulin 2023, da yake amsa wasiƙar da gidauniyar Mo Ibrahim ta aike masa dangane da wannan al'amari da wasu makusantan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke zarginsa da kitsawa. Yusufu Muhammadu ya jaddada cewa har gobe baya ra'ayin a karɓe mulki ta hanyar da doka ta haramta, kamar yadda a wannan karan ya tir da faruwarsa a Nijar. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
Shugaba Issoufou Mahamadou a wannan wasiƙa da ke matsayin martani ga wacce gidauniyar Mo Ibrahim ta tura masa don jin yadda aka yi bai taɓa yin Allah wadai da juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum ba, ya ayyana cewa tun a ranar 30 ga watan Yulin 2023 a shafinsa na X ya yi tur da halin da aka tsunduma Nijar ta hanyar amfani da kalmomin da suka dace da yanayin da ake ciki a wancan lokaci. Hasali ma ya bi hanyoyi da dama don ganin an mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa. To amma barazanar amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar ECOWAS ta ayyana ta haddasa cikas wa abin da ya sa gaba, in ji shi. Gusman Abdulmumuni, wani na hannun daman Issoufou Mahamadou, na cewa tun can farko ba su da shakka game da yadda tsohon shugaban ƙasar ya yi imani da demokaradiyya a matsayin mulki mafi cancanta da al'umma.
Ya ce cikin wannan wasiƙa gata, ya ce shi da kansa ya fuskanci yunkuri na juyin mulki har sau huɗu, amma da yake shi yadda yake ta yadda mulki bai bar wata baraka ba tsakanin jami'an tsaro, abun ai bai faru ba. Ga gaske abun, Alhaji Muhammadu Yusuf ba ra'ayi ya canza ba, dama ra'ayin shi guda ne, shi dan demokradiyya ne kuma dan son zaman lafiya ne, kuma dan saboda ƙasar mu ta zamna lafiya. Da haka nan Alhaji Muhammadu Yusuf ya ce a'a, tun farko ma bai amince da cewa a karɓi iko ta hanyar mulkin soja ba, ko ya san aƙidar shi.
Tsohon shugaban ƙasar a wannan wasiƙa mai shafuka biyu ya jaddada cewa yana Allah wadai da juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 a Nijar. Haka kuma bai yarda a yi amfani da ƙarfi ba, musamman daga ƙetare, domin mataki ne da ka iya rura wutar rikici ya kuma tada hankalin ƙasa. Sai dai da yake bayyana ra'ayinsa akan wannan matsayi, Canga Calumbo, wani makusancin shugaba Bazoum, ya ce bai gamsu da bayanan na shugaba Isuhu ba.
Kurin matsin lamba ne yake ji ta gidauniyar Mo Ibrahim da ke neman ta ƙwace mishi kambun da ta bashi na Prix Mo Ibrahim. Duniya duka ta shaida cewa shi ke da hannu dumu-dumu a wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata, da kuma garkuwa da ake da shugaban ƙasa Bazoum da iyalinsa. Wane ne bai san halakar da ke tsakanin Isuhu da yaransa Tchiani? Hatta da kama ɗansa Abba da aka yi cikin tsari ne, kuma jiya tabbatar mu da haka. Ayar Allah ce, duk wanda ya ci amana ba zai ga da kyau ba.
Dambarwa kan rawar da ake hasashen tsohon shugaban Nijar ya taka ko akasin haka a juyin mulkin da Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta Wani abu ne da 'yan ƙasa ke ganin ba zai canza komai ba a game da tafiyar da sojojin majalisar CNSP suka sha nanata cewa magana ce ta ɗora ƙasa kan sabuwar turba. Malam Sule Umaru shine shugaban ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya ta FCR.
Magana ce wadda a yau ta makara, ba ta da wani cikakken tasiri sosai ga tahiyar mulkin ƙasa. Akwai wuya a ce ta sa an taka wani rawa na wa kokuwar maido demokradiyya a wannan ƙasa tamu.
Tsohon shugaban ƙasar Nijar Issoufou Mahamadou ya karɓi lambar yabo daga gidauniyar Mo Ibrahim a 2021. Gidauniyar ta saka shi a jerin gwarzayen demokuraɗiyya. To amma zarge-zargen da aka yi ta yi dangane da rawar da ake hasashen ya taka wajen kifar da gwamnatin farar hula ya sa gidauniyar aika masa wasiƙa domin ta ji gaskiyar lamari daga gare shi. Sule Mumuni Barma, Muryar
Menene ra'ayinku dangance da wannan labari da muka kawo muku na cewa inda tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou ya yi magana da cewa ya yi rubuta bisa wani takarda da cewa baya goyon bayan juyin mulkin da an kai ma shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, inda yake kira ga 'yan ƙasa da cewa su maikar da hankalinsu ga jikinsu domin su san ko menene ƙasarmu ta shiga, irin halin da ƙasarmu ta shiga bayan biyo juyin mulkin da an kai na ranar 26 ga watan Yuni shekara ta 2023. Menene ra'ayinku? Wani ra'ayi kuke da shi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku ƙasan comment. Kuma na share wannan bidiyo da liking. Idan kuma kasancewa ka farko ne a wannan shafi na Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Yin liking da sharing shine zai bamu damar da mun ɗora sabon aiki za ku sami labarun da muke kawo muku akai-akai, labaru na gida jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya zauna da ƙasar mu lami lafiya kuma ya haɗa kanun 'yan Nijar baki ɗaya, da saboda zaman ƙasa sai da haɗin kai, ta yadda harkokin ƙasa sai da haɗin kai. Ya zamanto 'yan ƙasa ba su da haɗin kai, ba zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, to kun san da cewa lamarin ne ya zamanto sai a hankali. Don haka muna kira ga al'ummar Nijar gaba ɗaya, maza da mata, ku haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu dinga yi ma ƙasar mu fatan alheri da addu'a. Allah ya zaunar da ƙasar mu lami lafiya. Dukkan sojojinmu da suke filin daga, Allah ya ba su kariya, ya kare su, ya ba su nasara akan 'yan ta'adda. Ɓangarorin da kuma ake ganin ana samun takun saƙa, to muna fatan Allah subhanahu wata'ala Allah ya kawo daidaito al'amurra na yau da gobe. 'Yan tawaye da 'yan ta'adda, Allah ya sa su gano gaskiya. Duk waɗanda suke bisa hanya wadda ba ta gaskiya ba, Allah ya sa su gano gaskiya su kuma bisa hanya ta gaskiya. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan shugabobi namu, Allah ya sa su gano gaskiya. Dukkan waɗanda ake kame da su, ya Allah ya sa a sake su kuma a dawo bisa hanya ta sulhu domin a ga ƙasarmu ta ci gaba, ƙasarmu an tafiyar da tsari na gaske da gaske wanda za a ci gaba. Don haka muna muku fata alheri kuma muna share wannan bidiyon.